Kin ga yanzu wannan wayan? Ke yanzu watakila idan ɗanki ya ɗauka, zai buɗe wani abu ne daban. Ni wannan yaron da nake gaya miki, idan ya ɗauki wannan zai buɗe mai ilmin ne zai kalla. Zai zo ya baki labari, ya ce yau an yi tarihi. A cartoons ake yin su, yadda kuka san cartoons haka ake cartoons. A yi cartoons ana ba da tarihin magabata. Haka zai zaura ya ce miki an yi kaza, an yi kaza. Ashe idan yaran mu ƙanana suka saba da haka, ashe abubuwa da yawa ba za a yi ba. Ba za a yi ba ai. Amma tarbiyya, mu ma babu shi da tarbiyya. Yau idan muka tashi, kin tafi soya kosai, gobe kin tafi soya nama, gobe kin je kullun neman kuɗi, a kuɗin za mu mutu, ba mu samu kuɗin ba, ba mu yi mu tarbiyya ba, ba mu kuma zauna auren lafiya ba. Wallahi akwai aiki. Kaɗan da muka samu mu ta addu'a. Duk abin da muka samu a wannan zamanin, ku gaya min wani annabi ne ya samu irin wannan banda Annabi Suleiman? A cikin annabawa, wayannan irin walwalan da muke yanzu, mu ne da titi, mu ne da lantarki, mu ne da su fridge, mu ne da yanzu har wanke-wanke, wanke-wanke akwai injin wanke-wanke, remote na labule akwai shi. Kina zaune, tabbas hajiya, kina zaune ki danna remote, labule ya buɗu, ki danna ya rufu, gate remote ya kunnu, kina nan. Wallahi mu mai da hankali. Wannan ni'iman, wallahi Allah sai ya tsaye da mu ya tambaye mu game da wannan ni'imomin da Allah ya ba mu. Wallahi ni'ima abin tambaya ne, sai Allah ya tambaye mu. Kawai kin ɗauka wannan kawai an baki kawai don ki ci bulus ne, ki ta kallon YouTube, ki ta WhatsApp, ki ta shiga group na maza da wofi. Wallahi ran da za a buɗe miki wannan masifa, na rantse da Allah za ki gwammaci da baki riƙe waya ba. Mu iyar wa rayuwarmu, mu iyar wa rayuwarmu. A ƙarshe ƙarshe, ke za ki koya wa ƴaƴanki, ƴarki na za mutunta ta a gidan aure. Ƙarfe nawa kuke yin waya? Wani ya zo neman aure ta ne hanya ta, da ya zo neman auren, baban yarinya ya ce duk abin da na ce kawai su je, da ni da mijina kawai aje. Tambayan farko da na masa, me yasa kake son yarinya? Sai ya faɗa wani abu da ya burge ni da uwar. Ya ce yarinya ta gama secondary school, ƙawar ƙanwarsa ce. Ran da ya ganta ya ce ni tun da nake ba taɓa gani yarinya haka ba. Ya ce mun, "Mommy, ni ban taɓa gani ba, kawai ban taɓa gani ba." Ya ce da aka tashi sai ya ce wa ƙanwan yana so ya magana da ita. Su ƙawarta ce fa, kin ga maman bata nan, Allah kawai take tsoro. Sai ta ce masa, ki gaya masa cewa ni bana tsayuwa da maza. An ce sai an bani izini daga gida ran da na faɗa waye a mi bincike akan sa kafa bani izini, bana tsayuwa da maza. Ta kama hanyar ta tafi. Dan Allah, yaran mu nawa za mu samu yau su yaka? Ke kina gani ma abu ci gaba ne ma kin samu saurayi, kina taka haka. Yau wannan saurayin ki ne, wannan gobe wancan saurayin ki ne. Ya ce min idan tana waya, idan mamanta ta ce ƙarfe 5 zaki, tana yi tana duba agogo, ƙarfe 5 ba ta ma mishi sallama, danna take ta bari sai gobe, ba za ta buɗawa. Dan Allah, wani yarinya ne yanzu zaki same ta haka a ci? Ba za a rasa ba dai, tunda mun samu ɗaya, ai ba za a rasa ba ko? Ba za a rasa ba. Amma guda nawa? Guda nawa ƴaƴan yanzu da suka haife mu? Kina na ɗaki ta kwanta tana baccin ƙarya, ta shiga bargo tana aika aika da waya. Ta gama lalata jikinta, ita kaɗanta ta bubbuɗe jikinta, sai ta zo aure ta dame ki da waya. Ta ce a infection ne ya buɗa ni, saboda Juwairiya ta zo ta faɗa ta ce infection na buɗe mace ko? Kun ɗauka ban san me nake yi ba. Allah ya sa mu dace. Zan ba ma ranki daɗe cikin iko Allah da ƙudurarsa ta yi wa amarya nasiha ko da na minti 2 ne, tunda uwa ce kuma ta hau kan high table, ta ce mata wani abu. Da wannan nake cewa idan kunne ya ji, gangan jiki ya tsira. Allah Ubangiji ya mana albarka, ya wannan auren albarka. Allah Ubangiji ya sa mu gama da duniya lafiya. Allah ya sa abin da muka faɗa zai mana amfani, da ni mai faɗa da ku mai sauraro. Mu ɗauki abin da za mu gyara, mu gyara tun ido na gani. Na san kuskuren da nake yi a matsayina na ajiza, dukkan kun san kuskuren da kuke yi. Abin da ya kamata mu gyara, dan Allah mu yi ƙoƙari mu gyara. Amarya kuma da fatan kin ji irin goyon da zaki wa yaranki, insha Allahu rabbi. Allah Ubangiji ya taimake ki, ya zaunar da ku lafiya da ke da mijinki, ya ba shi ƙarfin ciyar da ku halal, shayar da ku halal, da muku sutura na halal. Ubangiji ya sa an wurin ku an haɗa shi ne daga duniya har kiyama. Da wanda nake cewa fasbarakallahu bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.